Wani lokaci aka samu dama gidan rediyon Kano sai suka yi yajin aiki. Duk kayan aiki yana wajensu sun kulle. She zama na manaja ɗin Kabo karatun Daral Buhari kaɗai ke hannun shi. Shi yasa ba yadda za a yi kuma shi gidan rediyo ya yi aiki. Shi yasa tun safe shi a sa Buhari har dare da shi a za. Eh? Har a dawo aiki gobe. To shi ne sai mata tsofaffi a cikin gida, ku kawo min university, ku kawo min university. Wani ɗalibi na ne bai san ce kai wa ke karatu haka, bai san ya san kuwa inda yake, bai san cikin Kano yake ba. A bai san cikin Kano yake ba. Sai aka ce ai wane ne, ce wane ne, ya ce eh to shikenan. Na karantar da shi diploma. Yana nan Hussein. Ma'ana duk wanda ya ji abin da baya so, sai su yi masu sihiri, shi su yi masu tsafi, shi su yi ma kaza da kaza da kaza da kaza. To shi yasa kowa ke jin tsoro. Tsoro kuma ba zai hana komai ya same ka ba. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. An samu wani lokaci da tun da na kama aiki 1981 ko 2 har a gama shekara ba zan taba fashin aji shiga aji ko so ɗaya ba. Duk ɗalibi ya san zan zo bakin ajin jira minti 5 kafin ɗalibai su shiga mai karatu har a gama. To duk wani wanda ke riƙe da makaranta abin da ya fi so kenan. An fahimta? Kuma duk ɗalibin da muka yi aiki da shi wallahi sai ya ce sai ya maimaita. Amma aka samu wani vice chancellor a department aka bugo me a bani fayilin Dr. Ahmad, aka ce gashi Dr. Ahmad yana is coordinating, yana aiki, ba haka ake so ba, ana son kuskuren shi ne za a kore shi. HOD da ya faɗi wannan shine kuma ya canza ya faɗi ai baya kaza baya kaza baya kaza baya kaza. To ya aka yi? In kana wajen aiki kai ne yan masinja da yan tafireta naira kaza ne kai ta ba su, zaka ji sirrin wuri baki ɗaya. Eh zaka wuce ai ko dariya dan mika mishi dan miji. Sai aka zo aka ce malam ga abin da aka an ce a kawo abin nan bayani game da kai, aka rubuta kyakkyawan magana, aka ce ba ita ake so ba, so ake a kore ka, kuma aka sake mummunar magana aka kai, yanzu ana jira a kore ka. Daga nan sai na rubuta resignation, na ce na daina aiki, na rubuta resignation letter, kuma aka ce is irrevocable. Sai da hankalin kowa cikin makarantar ya tashi wannan da aka faɗa irrevocable. Na aika kofi fadan sarki, mai martaba sarki, fadan gwamnan Kano, SSS, kwamishinan 'yan sanda, duk wani waje na aika musu na yi resign, saboda kar a je a ce wani abu na yi aka kore ni. Kafin a ce an kore ni na yi resign, kuma ba wai ba ni da komai kuma na yi resign, kuma Allah ya riƙe rayuwata har ƙarshe. To babu kuma abin da ya taro su hankali kuma sai cewa na yi resign ɗin. To makaranta ba a samu abin da ake so ba, to bari a je wajen Oneya. Vice Chancellor ɗin ya tashi je wajen Oneya tun daga azahar har magaruba tun ya samu ganin Oneya. Ya rubuta takarda, masu jin turanci a biyu ke suka taru aka rubuta ga wani ya zo yana bata mana kwalta, yana barna, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kafin ya samu shiga wajen Oneya an yi photostatin takardar, an aiko min kwafi. Ba an gama ba, wannan bai yi ba. Oneya ya zo duba, ai ce yaushe fara karatun nan? Aka ce ai ya shekara. Ya ce ko wata shida yana karatun nan, ba zan tashe shi ba, zan kore shi ba, ba zan hana shi ba, kuma arne ne fa. Shi yasa lokacin da na tashi zan je Niger, sai da na bi gidan rediyon Kano Rabi'a na ce wallahi Oneya ba shi da laifin, bai kore ba, abin da ya ce min tafiya ta ce ta kama ni saboda kar a bata min suna, tare da cewa arne ne dole in ba shi aikin shi. An gani department bai yi ba, aka je Kano State wurin gwamnan Kano kuma bai yi ba. Sai chief vice chancellor din da ya wannan sai tashi je Abuja wurin Sani Abacha, ya samu Ismaila Gwarzo. Lokacin kasan ana da zafi, ana mulki ana zafi. To shi bai san Sani Abacha ba kasetin da yake ji kaman Darul Had, kaman kasetin Buhari. Da ya je ya samu inna Allah yudafi anil ladzina amanu.
Sai je samu Ismail Gwarzo, wannan ya zo ne yana mana kaza, yana kaza, yana kaza, to me kake so? So muke a deporting shi. Yace shikenan, kai ku prepare takardar deportation. Sai kama hanya ya tafi ya dawo Kano. Ya ga an gama kwana 3 za zo da asuba za kama hanya fita da ni. Wani yana zaune wajen ya ce Ismail Gwarzo, ranka ya daɗe, wannan malamin shi zai ce malami ni almajiri ne. Ya ce wannan malamin fa in kuna son zaman lafiya ku kiyaye shi. Ya ce ha, ya ce wallahi haka ne. Takardar maimakon a sa hannu sai aka kekketa aka yar, har yanzu ba a san me ya hana wannan deportation ba. Banda Allah ya zai kare. Ka kama hanya, ka ji tsoron Allah, ka yi abu saboda Allah, ba ruwanka da abin da zai faru. Har yanzu ba a san me ya hana wannan deportation ba. Haka kai ma bace ka sai gashi nan yana zagin soja, yana kawo magana aka sa ai sojoji akwai, ya ce sojoji, ya ce ni kai baka san cikin sojoji akwai makaranta ba. Shikenan. Duk inda za ka yi yanzu cikin komai akwai ahalin sunna. Duk abin da za ka yi kana yi kana bata lokacin. Iza kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah. Kuma kar ka ja da kowa, kowa ka bashi hakkin shi, ko kana ra'ayinsa ko baka ra'ayinsa, ka bashi hakkinsa. Hakkinsa ɗin nan ba shi ya ce ka bashi ba, Allah ne ya ce ka bashi. In ka hana shi ka saba ma Allah. To za a yi abin da za a yi har a gaji. Wallahi wayannan duk ba tatsuniya ba ce, abin da yake faruwa kenan. Ko?